Gabata mun tattauna akan ababen koyi ga rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da matayensa, yadda za a bi a yi koyi da abubuwan da ya riga ya faru ma zan ce a cikin rayuwarsu. A wannan satin kuma insha Allah za mu tattauna ne akan hanyoyin da suke kawo kyakkyawar zamantakewa da kuma ƙauna da soyayya a tsakanin ma'aurata. Kamar kullum, wannan satin ma muna tare da Sheikh Aliyu Shehu Usman, wanda shi ne za mu tattauna da shi. Malam, sai a yi sallama ga masu
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah. So za mu so mu ji wasu ne irin hanyoyi ya kamata mutane ma'aurata su bi domin gudanar da ingantacciyar soyayya da kuma ƙauna a tsakaninsu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. To, muna ƙara yi wa Allah godiya. Kamar yadda muka sani, aure auren soyayya, soyayya kawai aure. Daga lokacin da aka ce ga aure, to shi kenan kawai tsammani dama soyayya za a ta yi insha Allah da kuma bautar Allah. To gaskiya ingantacciyar zamantakewa da samun soyayya a gidan aure yana da matuƙar wahala, bare ma a irin zamanin da muke ciki a yau. Saboda mafi yawanci ana yin aure ne tsakanin mata da miji ba da wata manufa daban wadda ba irin manufar da ake so a ce an yi wannan auren ba. Shi ya sa mafi yawanci tsakanin ma'aurata wanda suka yi aure ba sa iya sanin shin me na aura. Misali, namiji shi in ya aure ba zai iya sanin wace mace ya aura ba, sai dai in sun shiga gidan miji an fara rayuwa, shine kawai zai iya gane me ya aura. Haka ita ma mace, in dai suka yi aure da miji, ba ta iya sanin wane ne shi har sai ta shiga cikin gidan shi. Shi yasa to kenan zama ma'aurata ba sa iya sanin me suka aura tsakaninsu sai kawai in sun shiga gida. Wannan babban matsala a ciki shine mun ɗora tsarin rayuwarmu ne akan wani abu kamar ko ƙarya ce, ko kuma rashin ilimi ne, ko kuma dai kawai cin amana ne ya mana yawa. Mafi yawanci za ka iya samun mace da namiji suna ƙaunar junansu, sun yarda za su yi rayuwa tare, kuma burin kowa a cikinsu so yake ya zauna, ya zama sun zama abokan juna na rayuwa, sun zama mata da miji. Amma kafin a yi auren nan, ba yanda za a yi ya san kashi, wata ma in tana da wayo in ɓangaren mace ne, ba lallai in zai iya sanin kashi 5 cikin 100 na halinta ba. Shi ma namijin sai ya ga ba lallai in za ki iya sanin kashi 100, kashi cikin 100 ba lallai ka san kashi 5 ba. Kwanaki muna hira da wani abokina yake gaya mun, ya ce wani bawan Allah ya ga wata yarinya yana so. Shi ba wai mutumin kirki ba ne ba ɗari bisa ɗari, amma tun da ya ganta yana so, ya dinga binta a hankali ya tabbatar da inda take. Sai ya ga babanta, sai ya dace da ya ga baban irin mutum ne wanda yake da alaƙa da addini. Kawai sai yake ganin to ta ina zai ci ƙarfinsu yanda zai shiga jikinsu. Wallahi sai ya dubo inda masallacin da wannan mahaifin yake sallah ko da yaushe, shi ma sai ya koma sallah a masallacin. Daman ya bar gemu, ya bar ƙasan ba irin masha Allah da ka gane shi za a ce wannan mutumin kirki ne. Wanda shi kamar yadda muka sani mafi yawanci matasa suna ma tara ƙasan ba ne maybe don koyi da wasu can ma ko makaɗa ko dai wasu wanda ba masu da addini. Sai kawai ya mai da abun, ya juyar da shi ya koma addini. Kullum daga lokacin sallah yayi zai je ya samu gaba daidai kusa da wannan mahaifin ya zauna. A tayar da sallah, tun mahaifin baya kula da shi har ya kula da shi. Saboda in an idar da sallah zai zo ya gaishe shi sannan ya tashi ya tafi. A hankali har mahaifin ya saba da shi. Rana ɗaya kawai wata rana yana zuwa sai ya zo ya tarar da shi a gidan shi wajen shi. Yana ganin shi, "A akaramakallahu kai ne, masha Allah, masha Allah." Kun ga irin wannan yaudara ce. Ba asalin halayyar shi ya nuna. Wannan shine babban matsalar da ake samu, sai ya zama ingantacciyar rayuwar Da soyayya sai a kasa samu. An yi a waje, maybe namiji yana da saurin fushi amma ya ƙi nuna wa matarshi, ya ƙi nuna ita wannan budurwar tashi. Ita ma maybe tana da saurin fushi, ba za ta nuna ba. Dama maganar tsafta dama wannan ba ma za a yi ta ba. Ai ba yanda za a yi mata da miji su gane ba su da tsafta sai sun yi aure. In dai ba ƙazanta ta kai ƙazanta ba. Ko dai da ƙala namiji in zai je wajen mace zai yi. Ita ma mace in dai ta san zai zo, to za ta yi ƙoƙari ko da ƙalan ta yi ita ma yanda dai zai zo ya tarar da ita fes fes. Sai an shiga ne ake iya sanin yaya abin zai kasance ko kuma yaya ma halin da wanda na aura yake. Wanda ya kamata a ce an samu gyara a kan irin wannan tsarin. Ya zama in dai mutum tsakani da Allah yake son mace, kuma ita ma tsakani da Allah take son shi, tana so ta rayuwa da shi, to gaskiya ta fara gudana tun kafin ya zama an shiga. Kowa ya san halin kowa. In za mu iya zama, dama amfanin zance kenan. Don a fahimci juna, in san irin halinka ko kuma in san irin halinki, ke ma ki san irin halina. In mun ga zai yiwu mu zauna, shi kenan. Yanda idan an yi auren sai a samu ingantacciyar rayuwa ta ƙaunar juna da tausayawa juna a gidan aure. Sabida haka abu na farko da zan fara magana akai shine ya kamata tsakanin mata da miji idan suka auri junansu, to abu na farko su fara fahimtar raunin junansu. Wannan ita ce hanya ta farko da ake samun ingantacciyar rayuwa ta soyayya a gidan aure. Ka san wane irin rauni matarka take da shi wadda ka aura. Sannan shi ita ma ta fahimci wane irin rauni mijin da na aura yake da shi. Mun san kowa in dai ɗan adam ne yana rayuwa, in ka cire Manzon Allah, kowane namiji, kowane mutum yana da rauni a cikin rayuwar shi. Saboda haka rauni, sanin raunin juna yana taimakawa 100% a samu daidaito don a samu ingantacciyar rayuwa. Maybe mijin yana da saurin fushi ko kuma ita matar tana da saurin fushi. To in ka san da irin wannan, duk za ka san yadda za ka yi ka tafiyar da abu. Sannan kuma sanin irin abin da ɗan uwan zamanka yake buƙata, yake so. Akwai abin da ka san yana faranta wa ɗan uwan zamanka rai. To yana da kyau idan Allah ya sa ka fahimci wannan, to yana da kyau ka dinga ƙoƙari kana faranta mashi rai da wannan. Haka ita ma in ta fahimci akwai abin da ya fi so, to kar ta sake ta kawo abin da baya so. Wannan kuma kamar yadda na faɗa, sanin dai raunin, in ka riga ka san raunin mutum, to ai tsammani insha Allah saurin kyautatawa ba za ta yi wahala ba. Wani lokacin dama rauni ne yake da ɗan wahalar fahimta. Amma in dai Allah ya sa an fahimci rauni, to sauran kyautatawa dama abu ne wanda yake a fili. In ka kyautata ka sani. Wannan shine tsari abin da ya kamata a ce mutum, abu na farko kenan, a san kusan juna ta ɓangaren rauni da kuma ta ɓangaren abin da yake kuke so 100% tsakanin wannan.
Masu kallon mu, za mu karɓi saƙon talla. Kada ku manta kuna kallon shirin zamantakewar ma'aurata ne daga nan tashar kallo ta mujallar Matashiya TV, wanda muke tattauna da Sheikh Aliyu Shehu Usman, muke magana kuma akan hanyoyin da ya kamata ma'aurata su kasance domin inganta soyayya a tsakaninsu. Za mu karɓi saƙon talla, daga baya mun dawo kan shirin.
Assalamu alaikum masu bibiyar mujallar Matashiya a koda yaushe a faɗin duniya.
Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen mujallar Matashiya.
Mun shirya tsaf don kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa.
Shirin zamantakewar ma'aurata da yake warware matsalolin ma'aurata zai ringa zo muku a ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe.
Shirin 'Yar Cikin Gida da ke tattaunawa da 'yan jarida zai dinga zuwa muku a ranakun Talata da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranar Laraba akwai shirin Ana Yi da Kai da misalin ƙarfe 9 na safe. A ranar Laraban dai akwai shirin Tushen Ciwo da Lafiya da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranakun Alhamis kuma shirin Rabin Ilimi da yake amsa tambayoyinku na addinin Musulunci zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 9 na dare.
A kowace Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare akwai shirin Sirrin Ma'aurata wanda yake koyar da zamantakewar aure.
Matashiya TV.
Haka kuma akwai shirin Ku Matso Mu Tattauna wanda yake zo muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10 kai tsaye.
Shirin Ciki da Gaskiya da yake tattaunawa da 'yan siyasa zai dinga zuwa muku a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare.
Matashiyar ku ce dai.
Yayin da Hasken Musulunci zai dinga zuwa muku kai tsaye a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood da ke shiga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood zai ringa zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.
A shafinmu na Facebook kuma, takaitattun labarai za su dinga zuwa muku daga Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 6 na safe.
A kowace Litinin shirin Rayuwar Masoya zai ringa zuwar muku.
Yayin da za a saka muku Wasiƙar Mikiya a ranakun Laraba.
So Daga Zuciya zai ringa zuwar muku ranar Juma'a.
Sai Lahadi, shirin Ɗan Kasuwa zai dinga zuwa muku a shafinmu na Facebook.
Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafukanmu na YouTube, Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok.
Mujallar Matashiya ba mu da na biyu.
Za ku iya karanta labaranmu a shafinmu na yanar gizo wato matashiya.com.
Za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp a kan lambobinmu 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharinku.
Masha Allah, mujallar Matashiya.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. So malam, wace hanya ya kamata mutum ya bi domin ganin ya kiyaye, ma'auratan su ganin sun kiyaye game da yaudarar juna a tsakani, dangane da irin misalin da ka bayar, ganin cewa wannan abun bai faru a tsakani ba?
To, kamar yadda muka sani, ai in dai har akwai amana da gaskiya, to hanya mai sauƙi ce. Daman babban abin da yake sa a samu irin wannan, a samu gaskiya tsakanin ma'aurata, sannan kuma a samu haƙuri da juna, a fahimci juna ɗin. In dai an fahimta, to insha Allah duk irin wannan matsalolin za su kau in Allah ya yarda. To, sai kuma abu na gaba, kamar yadda muke magana, rawan sanin rauni. To bayan ka riga ka san rauni, sai kuma haƙuri da juna da kawaici. Wato haƙuri, kamar yadda Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, babu wani abu da zai yake samun bawa wanda yake mafi wahala haɗewa, ka haɗiye kamar haƙuri, wanda in dai ka haɗiye haƙuri, Allah yana shiga cikin lamarinka. Shi yasa Ubangiji ya ce a yi wa masu bishara, masu haƙuri da bishara ta aljanna, gidan aljanna. Duk wanda zai zama mai haƙuri da wanda zai zauna da shi, in Allah ya yarda Allah yana ƙara sa ƙauna da soyayya a tsakanin juna. Misali, ka zama mai kawaici akan duk wani abu wanda ka san gajiyawa ce irin ta ɗan adam. Mun riga mun san mata, Allah ya riga ya ƙirƙire su ko kuma ya halicce su da rauni sama da ɗa namiji. To wani lokacin haƙuri, sai ka zama mai haƙuri akan abin da mace za ta yi, sai ka kawaici ka ƙyale. Ba ko da yaushe take buƙatar faɗa ba. Ka zama mai haƙuri. Sannan in kai kai mata, ka koyi sara, duk da dai sara tana da matuƙar wahala ga ɗa namiji. Misali, ka yi wa matarka abu, ka gane ka yi mata ba daidai ba, ka ce don Allah ki yi haƙuri, ko kuma ki ce Allah ya huci zuciyarki. Wannan yana da matuƙar wahala. Yana da matuƙar wahala a irin rayuwar mu da muke yi a yau. A ce miji ya yi wa matarsa laifi ya ce ki yi haƙuri. Wani gani yake da ya ce ta yi haƙuri, har gwara ma ya sake ta yafi sauƙi. Zai ga shi ne fa oga, kuma shi ne zai zo yana ba da haƙuri. To in dai har ma'aurata za su fahimci idan laifina ne to zan ba da haƙuri. Idan kuma ke laifinki ne za ki ba da haƙuri, shi ke nan za a samu kulawa da ƙaunar juna. Ina tuna akwai wani abokina, wani ɗan ustazu haka. Lokacin da ya aure, maganar farko da ya fara yi, ya ce tun da Allah ya riga ya sa mun haɗu, to dole zai zama akwai wani abu wanda zai zama na halayyar mu wanda ba zai taɓa daidaita ba. To idan mun samu saɓani, dole cikin ɗayan biyu ne, ko dai ni in zama mai gaskiya ko kuma ke ki zama mai gaskiya. Kada mu sa son zuciya a zamantakewar mu, za ta ɓata wannan zaman. Muyi haƙuri, in ni ne da gaskiya, in ki yarda ni ne mai gaskiyar ki ban haƙuri. In kuma ke ce mai gaskiya, ni ma in sa wa zuciya ta ruwan sanyi in ba ki haƙuri. To inda a ce duk ma'aurata za su zama haka. Idan miji ya yi abu ba daidai ba, ya gane ba daidai ba ne, bai ba matarsa haƙuri, to wallahi ƙaunar juna da kuma samun zaman lafiya zai yawaita a wannan gidan. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da yake taka rawar gani wajen samun ingantacciyar rayuwar soyayya da ƙauna a zaman gidan aure. In dai zai zama ana iya ba wa juna haƙuri, a yi haƙuri, a cire girman kai. A in dai an zauna shi ke nan an zama ɗaya, ba maganar girman kai. A yi haƙuri, wallahi ba sani na ba ko kuma ban so in ma wannan abu ba. Shi ke nan Ya kau. Saboda haka yana da kyau ma'aurata su kula da irin wannan. Sai kuma abu na gaba, bayan an zama masu haƙuri da juna da kawaici, to akwai buƙatar kuma ya zama a ba wa juna lokaci. Ya zama a dinga zama ana tattauna hira ko kuma wata matsala da za ta taso ta tsakanin ɗaya da ɗan uwan zama. Kamar yadda muka sani, a yau muna gudanar da rayuwa ne a wani irin yanayin tunani mara kyau. Miji zai iya fita ya zauna zaman majalisa, yana iya yin awa 2, 3, 4 kawai hira da abokan shi, hirar siyasa, hirar bal, musu akan wani mai kuɗin da maybe za a ce wa mai kuɗin duniya ko mai kuɗin Afirka ko mai kuɗin Najeriya. Wannan hirar duk ba ta da wani amfani. Ya bar matar shi a gida, maybe 'ya'yanta 'yan ƙanana ne ko kuma ba mata da ɗan. Ta zauna ƙila ko motsin leda ta ji sai ya tsorata, sai ya tsorata. Amma ba ruwan shi da wannan, shi dai ya je ya hira shi da abokan shi kawai. Yana dawowa, lokacin da zai dawo ya gaji. Shi kenan zai kwanta bacci. Ita shi kenan ta zama ya baro ta daga gidansu kuma bai ba ta cikakkiyar kulawa ba. Wannan babban matsala ce. Masana suka ce a kullum 'ya mace, a kullum, wannan ina iya tuna in ban manta ba, jiya ma sai da muka yi magana da wasu 'yan uwa ɗalibai mata, nake gaya musu har suke dariya. Kullum ita 'ya mace tana iya fitar da kalma a bakinta da ba ta gaza kai 12,000 ba. Kullum. Duk wanda yake da kalmomi da zai faɗa a bakin shi a kullum 12,000. Akwai buƙatar ko kaɗan dinga samun lokaci ka bashi ko da 5,000 ya fitar. Shi kuma namiji a bisa yanayin halayyar shi, al'adar shi da Ubangiji ya riga ya halicce shi, mafi yawanci baya wuce kalma 4,000 a rana. To ko in haka ne, yana da kyau a ce tsakanin ma'aurata namiji ya samu isasshen lokacin da zai ba wa matar shi, don aƙalla dai ta ɗan samu ta fitar da waɗannan kalmomi. In fa ba ta fitar ba, ita za a bari cikin wahala, za ta ji a ƙuntace take rayuwa. Wannan yana daga cikin dalili da ya sa malamai suke cewa duk sanda matarka ka ganta a cikin ɓacin rai, ka zauna ka bar ta ta zubo ma bayanin wannan ɓacin ran. Ko da cin mutunci ne take, ƙyale ta ta yi wannan zubar da wannan maganganun da take hucewa take yi. Wannan shine tsarin ƴa mace. In dai misali za a ba ta lokaci, to wannan lokacin da aka ba ta na a zauna a hira da ita yana iya sa ka san matsalolinta, sannan kuma yana sa ku ƙara ƙaunar junanku, ku ƙara shaƙuwa tsakanin junanku. Za ta ƙara jin kan tana da wani matsayi inda haka ke ba ta lokaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun sani ba za mu manta da shi ba, shine abin koyi gare mu a wajen zamantakewar mu. Ya kasance wani lokacin Nana Aisha tana iya zaunar da shi, ya yi haƙuri kuma ya zauna ya ta sauraron ta akan wata hira wadda ma ba ta da wani ma'ana. Kuma yana yi yana nuna mata, "Eh, ai ya damu," yana cewa, "Kai, haka abin yake," irin yana ƙara iza ta tana ci gaba da bayani. Ba da komai ba, don ƙara nuna ƙauna tsakanin juna. Saboda haka duk sanda za a dinga samun zama ana hira tsakanin juna, to yana zama ana ƙara fahimtar juna, ana ƙara samun daidaito tsakanin da kuma ƙaunar juna. Sai kuma abu na gaba, yi wa juna bayani, wanda shi ma yana da matuƙar wahala a yau. Misali, za ka ga idan abu ya faru, akwai malamai ko kuma Larabawa suna da wasu kalmomi guda biyu, tafa'um da tasha'um. Tafa'um shine komai kai mishi zato mai kyau. Ya zama duk abin da za a yi, za ka yi mishi zato mai kyau. Sannan kuma tasha'um shine kuma duk abin da aka yi za ka yi mishi mummunan zato. To, a bisa al'ada irin ta 'ya mace, bari idan Allah ya sa tana da abokiyar zama, ba a kiranta kishiya, abokiyar zama. To mafi yawanci tasha'um ya fi yawa a cikin tunaninta a ranta. Komai sai ta ga kamar an munana mata. In kuma misali ita kaɗai ce, to ana ɗan samun sauƙin wannan mummunan zaton. Zai zama tana ɗan tunani akan wasu abubuwan da ke na alkhairi, tafa'um kenan. To irin wannan, dan Allah ya sa tsakanin ma'aurata suna iya zama su yi wa junansu bayani in abu ya faru. Ai kusan duk asalin matsala, don matsala in ta faru tsakanin ma'aurata, kai ba ma ga ma'aurata ba. In dai za a ce wannan matsala ce ta faru tsakanin mutane, mafi yawanci abin da yake kawo ta rashin bayani.
Ina jin ni in wani ne baka isa in ma bayani ba, to wannan sai ya janyo wata matsala a tsakani. To haka tsakanin ma'aurata su ma sai sun koyi yi wa junansu bayani. Misali, to ni ina da matsala kaza da kaza, ko kuma muna a zamantakewar mu da muke yi an samu matsala kaza, to wance kar fa ki tunanin kaza ne abun nan, a'a, ina nufin kaza da kaza ne. Kun ga wannan bayanin sai ya sa a samu ƙaunar juna. Ai to a ni da na yi tunanin kaza ne. Saboda haka yana da kyau tsakanin ma'aurata su dinga yi wa junansu bayani duk abin da ya taso, don kar a dinga mummunan zato ga juna. Allah ya sa mu dace.
Masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, a nan za mu kawo ƙarshen shirin na wannan sati na zamantakewar ma'aurata wanda muka tattauna da Sheikh Albashir Usman. Mun gode sosai da abin da malam ya faɗakar da mu game da hanyoyin da za a bi domin samun ingantacciyar soyayya da ƙauna a zamantakewar ma'aurata gabaki ɗaya. Malam, sai a yi sallama da masu kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya ba mu ikon amfani da abin da muka ji na gyara na wanda muke yi kuma ba daidai ba, Allah Ubangiji ya ba mu ikon gyarawa. Muna kallon shirin zamantakewar ma'aurata ne daga nan tashar kallo ta mujallar Matashiya TV wanda muke kawo muku a channels ɗin YouTube Mujallar Matashiya, page Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kuma turo mana saƙo ko bayyana mana ra'ayinku a kan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. A madadin jagora kuma mallakin Mujallar Matashiya TV, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku, Yahaya Bala Fagge, sai ni da na gabatar.
Rahoton ku ba ta ɗauka.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya ko mai ɗaci.
Mata akwai shafin.